رمضان يا شهر الهدى والنور والبركات، كم نحن فيك بحاجة لتراحم وعظات. يا جسرنا الممتد في ألق إلى الرضوان، يا راحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan haka yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a, 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo da 16 ga watan 4 miladiya ta 2021. A majalisinmu na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, jiya mun ɗauko magana akan abin da ya shafi wasu daga cikin falaloli na karatun Alkur'ani mai girma, da mun ɗauko magana kuma sai lokaci ya ƙure mana, ba mu samu mun gama ba. Da ikon Allah yau za mu samu mu tattauna kan wannan, sannan sai kuma mu shiga cikin tafsirin Suratul Fatiha insha Allah ta'ala zuwa gobe, inda mun iya samu mun samu mun gama. Fatan mu Allah masarki ya dacar da mu. Karatu da muka faɗa jiya, Alƙur'ani mai girma yana da wasu abubuwa na musamman da Allah madaukin sarki ya keɓance shi da shi a cikin sauran littattafai da ya saukar daga sama. Sanin wannan zai sa musulmi ya gane girman littafin da ke hannunsa da kuma dagewa, iya dagewa wajen ya ga ya mori shi wannan littafin kamin ya koma zuwa ga Allah. Daga cikin abubuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu game da Alƙur'ani mai girma akwai hadisin Nafi' ibn al-Haris, yana Sahih Muslim hadisi na 818, sannan yana cikin Sunan Ibn Majah hadisi na 218. Nafi' bin Abdul Haris yake cewa ni na kasance wani gwamna, na kasance gwamna ne ga Umar dan Khattab a garin Makka. To sai wata rana na fito domin na zo na samu Umar dan Khattab a garin Madina. Kamar da mun riga mun sani, tun rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daular musulunci ta kafu ne a cikin garin Madina. To sai ya zamanto dukkan wasu gwamnoni da ake turawa birane da garuruwa, inda suke mai da al'amuransu gaba ɗaya, kaman ka ce headquarter musulunci tana garin Madina. To a lokacin mulkin Umar dan Khattab yana garin Madina a matsayin shi na shugaban musulman duka duniya. Shi kuma Nafi ibn Abdul Haris shi kuma gwamna ne da yake wakiltar Umar dan Khattab a garin Makka. Muna ganewa? To wata rana kaga kamar yadda dole gwamnoni ma har ka koya a yanzu sukan je fada shugaban kasa su tattauna kan wasu matsaloli da suka shafi garuruwan su. Akwai abin da ya fi ƙarfin ka aika, ya fi ƙarfin ka yi saƙo, sai ka je da kanka za ku tattauna da shugaba. To haka ya faru, shi Nafi ya taho garin Madina domin ya zo ya tattauna da Umar dan Khattab kan wasu matsaloli da yake fuskanta a babin mulkin sa. Umar dan Khattab da ya gan shi ya baro garin Makka, gari mai girma irin garin Makka, ya baro shi ya taho garin Madina, sai ya tambaye shi, wa kasa a matsayin wakilinka wanda zai zama gwamna a garin Makka, wa ka wakilta? Abdurrahman sai shi Nafi ibn Abdul Haris yake cewa na wakilta Abdurrahman ibn Abi Abza ne. Abdullah Abdurrahman ibn Abi Abza shi na wakilta a matsayin gwamna na riƙon ƙwarya kafin na koma. Umar ɗan Khattab da ya ji wannan magana sai ya ce, ya zaka sanya wa mutane Qurayshawa, dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babban gari kaman garin Makka, mutane Qurayshawa ka sanya musu wani ‘yantaccen bawa ya zama shine gwamnansu, ya zaka irin wannan aiki? Shi da aka ce maulan Shine kana da bawa sai ka yanta shi. Yanzu zaman wannan bawan ya zama ɗa, amma baranka ne, da haka abubuwa da yawa zai yi a rayuwa sai da yaddanka. Kuma sannan idan ya mutu, in bai da kowa, kana iya gadon sa. Da haka har yanzu bai da cikakken hurriya, bai da cikakken mutunci da kima da daraja kamar ta ɗa. To shine sai shi Umar dan Khattab ya ce, ya zaka wakiltar da bawa ya zamanto shine gwamna akan Qurayshawa? Ya zaka irin wannan bawan da aka yanta shi, ya zaka bar shi ya zama gwamna? Sai shi Nafi ibn Abdul Haris sai yake cewa, ya amiral mu'minin, ni abin da yasa na wakilta shi wannan mutumin Abdurrahman ibn Abi Abza, saboda na tsaya na duba a kakab garin Makka, ni a iya sani na ban san wani mutumi da ya kai shi haddan Qur'ani da iya karatun Qur'ani ba. Shi yasa da na duba wannan criterion da wannan quality yasa na ɗauke shi na bashi gwamna a garin Makka. Kuma ɗan Khattab sai ya ce na'am, ya ce a nan kuma kayi daidai. Inna Allah ta'ala rafa'a bil Qur'ani rijalan. Haƙiƙa Allah madaukin sarki yana ɗaga wasu mutane su yi daraja, su yi kima, su yi martaba albarkacin Alƙur'ani. Wa yada'u rijalan, kuma Allah yana kaskantar da wasu mutane da suke da daraja, suke da kima, saboda sun ƙi riko da Qur'ani, Allah sai ya kaskantar da su. Umar sai yake cewa inna Abdurrahman ibn Abi Abza, ya ce lalle Abdurrahman ibn Abza mimma rafahu Allah bil Qur'an, yana daga cikin mutanen da Allah ya daga darajar su, ya samu zama gwamna duk da yantaccen bawa ne albarkacin Qur'ani. Wannan yasa kaga magabata suke da ta ka'ida, idan za a sa mutum gwamna to sai an ga kwalitin hadda Qur'anin sa. Idan za a sa mutum alƙali sai an duba kwalitin hadda Qur'anin sa. Idan za a sa mutum sarki sai an duba kwalitin hadda Qur'anin sa. Yanzu ne abin ya lalace, kaga aka mai da sarautar siyasa, amma da Qur'ani ake dubawa da ilimin ka na fiqh. Akwai hadisi ya tabbata cikin Al-Mustadrak ala Sahihain na Hakim, hadisi na 2028. Abdullahi dan Amr ibn al-As yake cewa man qara al-Qur'ani fa ka'annama urijatin nubuwatu baina jambayhi. Yace dukkan mutumin da ya karanta Qur'ani, ya san karatun Qur'ani, ya san ma'anar Qur'ani, ya ƙware a Qur'ani, to kaman kai ka ce an cusa masa annabta ne a cikin ƙirjinsa. Illa annahu la yara la yuha ilaihi, kawai bambanci shi ba a masa wahayi ne, amma kamar an cusa masa annabta ne tsakanin ƙirjinsa guda biyu kenan cikin zuciyarsa. Kawai bambanci shi da annabi shine ba a masa wahayi. Me yasa ya faɗi wannan? Saboda wa man qara alqur'ana fara anna hadan min khalqillahi a udiya afdala mimma udiya faqad haqqara ma azzama Allah. Yace saboda dukkan mutumin da Allah madaukin sarki ya bashi alqur'ani sai ya wulakantar da kansa, ya kaskantar da kansa ma wani saboda Allah ya bashi wani abin da ba Qur'ani ba, ya ce to ya wulaƙanta abin da yake mai daraja akan wani abin da bai kai Qur'ani daraja ba. Yace bai dace ga wanda yake masanin Qur'ani, mahaddacin Qur'ani, ko wanda ya iya karatun Qur'ani, ko wanda yake aiki da Qur'ani, ya zama yana kaskantar da kansa akan wani abu na ilimi dan Allah ya ba wani ba. Bai kamata ya wulakantar da kanshi haka ba. Ilimin Qur'ani, sanin Qur'ani na sama da ilimin komai a duniya. Sai yake cewa walaysa yanbaghi li hamil Qur'an an yujhala fi man yujhal. Dukkan mutumin da yake yayi karatun Qur'ani duk kankantarsa, kada ka rena abin da Allah ya baka, ko juzu amma Allah ya baka, to kada ka rena kanka. Idan mutum ya zo ya maka wauta, to kai masanin Qur'ani wanda ka karanta Qur'ani ko da izu biyu ne, bai kamata a samu kana da wannan abin a ƙwaƙwalwarka kuma ya zama kayi wauta irin wautar da wani ya maka na wauta ba. Bai kamata dan wani ya maka wawanci kai ma ka maida masa martani da wawanci ba, da kai da shi kun zama ɗaya a nan. Da kai Qur'anin ka ya kamata ya zama yana baka kulawa, yana baka mutunci, yana ƙara baka kamun kai. Sannan wala yajid fi man yajid, kuma sannan bai kamata ya ji haushi a irin abin da mutane gama gari suke jin haushi ba. Zaka ga mutumin da ya zama musulmi yana ƙoƙarin riko da Qur'ani, yana ƙoƙarin yin aiki da Qur'ani, za ga Allah madaukin sarki na nuna mishi ya kawar da kai daga jahilai. An gane? Duk wani abu na jahilci, duk wani abu na wauta, duk wani abu na rashin kan gado bai kamata a ce kana yi ba. Walakin ya'fu wa yasfa. Abin da aka san musulmi wanda yake bin karantarwa Qur'ani yayi shine zama yana afuwa ma mutane idan sun masa laifi, sannan ya zama yana kawar da kai abin da aka masa na ba daidai ba. Da haka musulmi da ya zama ya san darajar Qur'ani bai kamata a same shi yana faɗa ba. An gane? Musulmi da ya san Qur'ani bai kamata a tar da shi yana wawanci, yana rigima, yana rikici da mutane ba. Kamata idan an masa laifi ya kawar da kai, ɗauke kai kamar ba a masa ba. A Imam Samarqandi a cikin littafin sa Tanbihul Ghafilin shafin 310 Ya kawo magana daga Abdullahi dan Mas'ud cewa yana cewa yanbaghi li hamil Qur'an, ya dace ga wanda Allah masarki ya bashi wani kaso na Qur'ani, ya zama ana gane shi da daddare a lokacin da mutane ke yin bacci. Duk abin da Allah ya baka na Qur'ani, duk kankantar sai ya zama da daddare kana raye darenka da shi a lokacin da mutane ke yin bacci, sannan kuma ya zama da rana yana yin azumi a lokacin da mutane suke cin abinci, saboda cikin Qur'aninsa an ga an kwadaitar da shi da yawan azumi da yawan karatun da yawan sallar dare. Sannan ya kamata ake ganin bakin cikinsa a lokacin da mutane suke murna. Shi wanda ya san Qur'ani bai kamata ya zama a koda yaushe ana ta dariya, ana kakaci, ana ta shewa, kuma shi matar da shi yana yi ba. To akwai ayoyin da baya aiki da su. Ya kamata lokacin da mutane suke farin ciki, shi kuma ga yana cikin bakin ciki. Lokacin da mutane suke dariya, to shi kuma ga yana fashewa da kuka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata da sahabbai suka ce min irga dariyarsa kwata-kwata bata wuce ƙwaya bakwai ba a rayuwarsa. Idan abu ya ƙure sai dai manzo Allah ya murmushi, amma yayi dariya har a ga fikarsa, suka ce dariyarsa ƙwaya bakwai ne. Aka ce, ya manzo Allah, me yasa baka? Yace law ta'lamuna ma a'lamu, da ce kun san abin da na sani game da kiyama, tsallake siradi, wutar jahannama da daɗi irin na aljanna, da kun dinga kuka da yawa, ba za ku na yin dariya da yawa ba. Kuka za ku dinga yawaita yi saboda musibar da ke gaban mu ba mu tabbatar da za mu tsallake ba. Sannan duk mutumin da ya zama yana ƙoƙarin bin karantawa Qur'ani, zaka tarar da shi yana jin tsoro a lokacin da mutane su kuma suka shafa suke mawargi. Za ga kullun shi a tsorace yake da ubangijinsa saboda bai san ya zai tarar da Allah ba. Ya dace ga wanda ya san Qur'ani yake ƙoƙarin bin Qur'ani ya zamanto mutum ne mai yawan kuka. Shi yasa kake ganin Umar dan Khattab abu kadan sai ga yanci ya fashi da kuka. Abubakar Siddiq abu kadan sai ga yanci ya fashi da kuka. Sai kana ganin kamar ragwage ne, ba ragwantaka ba ne, zunzurutun imani da sanin Qur'ani ne. Nana Aisha lokacin da manzo Allah yake cewa idan yake cewa ba zan iya fita sallah ba ni da lafiya, a sanya wani yayi sallah wa mutane a wajena. Nana Aisha ke cewa ya Rasulullah, Abubakar Siddiq idan ya tsaya inda kake ba za a iya jin karatunsa ba sai kuka. Zaka ji Umar dan Khattab ya fashe da kuka, Abubakar ya fashe da kuka, Usman ya fashe da kuka, Umar ya zo ya samu Annabi da Abubakar suna kuka. Yace ga me yasa kuka? In yi kuka idan abin da ba zai sa ni kuka ba ne, in yi kuka da kukanku. Sai kana ganin kai mai faɗi yanzu baka kuka, zuciyarka ce ta bushe. Imaninka ne ba irin nasu ba, tsoron Allah mu ne ba irin nasu ba, tunanin lahiran mu ne ba irin nasu ba. Shi yasa su zuciyar ta riga ta yi laushi, ta riga ta yi sanyi, mu kuma tamu ta riga ta bushe. Thumma qasat qulubukum.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Allah ya ce thumma qasat qulubukum. Lokacin da muka yi nisa da karatun Qur'ani, ba ma jin sa, ba ma aiki da shi, ba ma ƙoƙarin bibiyar sa, Allah ya ce sai zuciyarmu ta bushe. Allah yake cewa kai zuciyar ma fa hiya kal hijarati, zuciyar wani Allah ya ce ta fi dutsi, ta kai dutsi tauri, au ashaddu qaswa. Allah ya ce kai zuciyar wani ta ma fi dutsi tauri. Akwai mutumin da wallahi a abin da za a iya gaya wa dutse ya ji tsoron Allah, wani za a gaya masa ya zama yadda ka san an karanta mishi Daily Trust, wallahi bai ma san ana yi ba. Shi yasa Allah madaukin sarki ya cewa zuciyar wani bushewar ta fita dutse. Yanzu mutumin da zai ce duk wani abu na sabon Allah da ka sani yana yi, aka ce komai da komai, ya ce babu abin da baya yi. Aka ce har komai, ya ce har komai, ya ce kai ni wakilin shedan ne fa a doron ƙasa. Yanzu wannan ka gaya min zuciyar shi bata fi dutse bushewa ba? Ta fi dutse bushewa. To shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa kamata yayi musulmin da ya zama Qur'ani na masa tasiri a rayuwa, ya zama zuci ko da yaushe Qur'ani ya dinga yawan sa shi kuka, sannan a gan shi ko da yaushe na cikin damuwa, kuma ya zamanto mutum ne mai kawar da kai, mai haƙuri, mai juriya. Ana so musulmi zama mai haƙuri saboda ya san duniyar ma gaba ɗaya kwana nawa ce.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam khudhil afwa, kayi riko da afwa, ka zama mai yawan afwa, wa amur bil urfi, sannan ka dinga umarni da kyakkyawan ayyuka, wa arid anil jahilin, sannan idan jahili ya ma jahilci to ka kawar da kai, ka ƙyale shi, kada ka biye shi. Sannan wani abu da yasa kake ganin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe Qur'ani yana musu birki, Sun riga sun san duniyan nan ba wata aba bace mai nisa. Iqtarabatis sa'atu.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Allah yake cewa kiyama ta riga ta zo fa, ta ma riga ta zo, ta riga ta kusa. Saura kiris a busa ƙaho kowa ya tashi kiyama. Allah ya ce shaida a nan da zaka tabbatar da an kusa tashin duniya. Allah ya ce wan shaqqal qamar. Tun a zamanin Annabi, tun manzo Allah yana garin Makka min hijira, wata ya tsage gida biyu, ɗaya ya shiga ta hannun shi na dama, ɗaya ya shiga na hannunsa na hagu. A lokacin Allah ya ce kiyama ta kusa, a ta kusa an cire shekara 1442. A wani wajen Allah ya ce ata amrullahi.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه.
Na'am.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
A wani wajen Allah ya ce ata amrullahi, al'amarin Allah fa ya ma riga ya zo, kiyamar ta ma riga ta zo, amma busa ƙaho a wajen Allah har an gama lissafi, ƴan wuta sun tafi wuta, ƴan aljanna sun tafi aljanna, muna ci can muna shantakewa da matanmu da yaranmu da abincinmu da kayan alatu, war haka muna shan giyar aljanna, muna shan madarar aljanna, muna shan ruwan aljanna. Eh wallahi alazim, a wajen Allah har an gama wallahi. Shi yasa Allah to irin wannan abin sahabbai suke tunawa, sai ka Qur'ani ya hana su sakat. Irin wannan abin suke tunawa, ba maki yau Juma'a sahabin ya tashi sai yake tunanin yanzu a hura ƙaho a tashi. Cikin surata Ali Imran aya ta 185.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Wannan aya da ke cikin surata Ali Imran aya ta 185, Ubangiji yayi maganan abubuwa masu girma da za su hana ka sakat, suka hana sabbai sakewa. Da Allah yake cewa kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗan mutuwa, kowaye shi sai ya mutu. Allah ya ce babu wani halitta da ni na halicce ta wadda na ɗaga mata hula da ba za ta mutu ba. Allah ya ce babu ita.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Waye zai rage? Allah ya ce duk wanda yake doron ƙasan nan wallahi alazim za a waye gari a lokacin da kwata-kwata babu shi, ya ƙare. Kadai wanda zai rage Allah ne ƙwaya ɗaya, wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Allah ne kadai zai rage, yayi Allah yayi shewa, Allah madaukin sarki yayi ku, Allah madaukin sarki ya kambama kansa, ya ce limanil mulkul yawm lillahi alwahid alqahhar. Allah ya ce ni kadai na rage. Akwai wani da isa magana? Waye ma a raye ballantana isa magana? Mala'iku gaba ɗaya sun mutu, hamalatul arsh sun mutu, mala'ikan mutuwa zai ce Allah ni kadai na rage. Allah ce to kai ma ka ɗauki ranka mutu.
كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajhahu, kowane abu da ka sani zai halaka, zai mutu, babu abin da zai rage, ba kowa da zai rage. Allah madaukin sarki kadai zai rage. Al'amura gaba ɗaya za su koma ga Allah. Da haka a wannan ayar shi sai Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Allah ya ce da sannu, kaga farkon ayar nan fitina ce. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowa Allah ya ce sai ya mutu, yanzu babu wani wanda ba zai mutu ba kenan. Abu na fari. Abu na biyu sai Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Allah ya ce ladaddakin aikin ku za mu cika musu kusu daidai a ranar kiyama, ba za mu zalunci kowa ba. Faman zuhziha anin nar. Wannan gabar tana tada wa sabbai hankali. Sai Allah ya ce duk wanda Allah ya tsallakar da shi wuta, to ina kake da tabbacin zaka tsallake? Suratu Maryam.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Kaga cikin suratu Maryam sai Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani mutum a cikin ku inji Allah face sai ya tsallaka ta kan wutar jahannama, ya wuce. Kana ala rabbika, wannan abin fa ya riga ya kasance a wajen Ubangijinka hatman, Maqdiya, wani abu ne da an riga an yi hukuncin shi, an yi riga an yi sealing, an yi stamping, Allah ba zai canza ba, kowa sai ya tsallake ta wutar jahannama. To sahabbai abin da suke faɗa shine Allah ya ce za mu wuce ta kai, bai ba mu tabbacin za mu tsallake ba. Shi yasa Allah ya ce faman zuhziha anin nari, duk wanda Allah ya tsallakar da shi yaga ya ƙetare wuta. Kaga wannan yana tada sahabbai hankali saboda Allah bai ba su tabbacin za su tsallake ba. Bayan ka tsallake, wa udkhila aljanna, Allah kuma ya shigar da kai aljanna. Ina kai da tabbacin zaka shiga aljanna in ba ka shiga ba? Faqad faza, Allah ya ce wannan mutumin ya rabauta. Sai Allah ya kira abin da yake ɗaukan mana hankali, yake rudar da mu, mu manta da lahira, mu manta da aljanna, mu manta da wuta. Sai Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ku sani rayuwar duniya ba komai bace face dan wani jin daɗi kaɗan, ɗan kaɗan ɗin ma kuma Allah ya ce mai ruɗarwa, ba wani abin gaske ba ne ba fa. Shi yasa malamai suka ce idan ka tsaya haka rayuwar duniyar nan, da kai da kake rayuwa da mutumin da yake bacci yana mafarki, matsayin ku ɗaya. Yanzu ka kalla ɗazu da safe ka tashi, yanzu ga shar kai la'asar ka zo yin tafsiri ba. Idan ka tsaya kalla abin sosai zaka na ganin kawai kaman tunani kake fa daga ɗazun nan ga shar ka zo yanzu. Kamar mutum yana mafarki, a mafarki ya gan shi gari ya waye, a mafarki sai gashi nan wayar ya zo tafsiri. Yadda ka san mutum ke mafarki haka rayuwar zaka ga tana tafiya. Wata ran sai kai sai dai ka ji ana jera maka rafta. Wallahi ga mutane akwai kirki. To shayan kawo ƙasa. Allah ga mutane sai cusawa ake, ana ta turawa, ana wai dan inda za a bari toshe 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 sakwali. Sai kaman ba sa ƙaunar ka, kuma shine san rayuwar duniya shikenan fa ta riga ta ƙare. Akwai ayar da tana daga cikin abubuwan da yake ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam sakewa cikin suratul Zumar ayat 30.
إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Allah ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka mayyitun, kai ma fa ya Muhammad zaka mutu sallallahu alaihi wasallam. Bayan kai din ka mutu, kada yi tsammanin kuma wanda ya riga ya mutu shikenan kai kadai zaka mutu. Allah ya ce wa innahum mayyitun, kowa kuma shi ma sai ya mutu, babu wanda zai rage. Za a zo a waye gari za ku taru gaban ubangijinku kuna ta husuma. Haka Allah ya tsara. Wa ma Muhammadin.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Kaga Allah masarki yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba face annabi ne cikin annabawan Allah, wadda kamin ya zo annabawa da yawa sun zo sun mutu. Da haka kai ma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka mutu. Da haka idan har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai rasu, to ta ya kake ganin hankalin Annabi zai kwanta a ki dariya irin yadda muke yi? Sahabbai tunda manzo Allah ya rasu, kaman ka ce jin daɗin sa rayuwa ya riga ya yanke. Da haka ba za su iya jin daɗi ba, ba sa ganin fuskan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akwai magana da aka rawaito daga Muhammad ibn Ka'ab yake cewa dukkan mutumin da ya karanta Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi, kaman yana kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam ne a gabansa. Ɗabi'un Annabi kaman ga sunan a gabanka, annabin kaman gashi na a gabanka. Yace idan kana so gane wannan, ka karanta cikin suratul An'am aya ta 19, wa uhiya ilayya hadha alquran, wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balag.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Allah madaukin sarki yake cewa uhiya ilayya, annabi yake cewa an mun wahayin wannan Qur'ani li unzirakum bihi, in muku gargaɗi da shi wannan Qur'anin, wa man balag, da kuma dukkan wanda Qur'anin isa zuwa gare shi. Da wannan ayar malamai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam annabin mutane ne, annabin aljanu. Idan ya ji yawo aljanu wa'azi, aljanu yana gida suka gayyace shi, suka ce ya manzo Allah, muna gayyatan ka wa'azi, muna so ka je ka mana nasiha. Manzo Allah ya ce babu lokaci, babu laifi a sa lokaci. Da yaushe zan je? Aljanu suka ce ya manzo Allah, mun fi san da wa'azin zai yi a yi shi tsakar dare.
Aljanu sun gayyaci annabi wa'azi, kuma aka appointment ƙarfe da yaushe? Tsakar dare. Aka lokaci suka unkwasa annabi sallallahu alaihi wasallam ƙofa. Manzo Allah ya ce lokaci ya, suka ce annabi lokaci yayi. Manzo Allah ya fita tsakar dare ya je musu wa'azi, suka kunna wuta. Asubahi ta yi, sahabbai suka nemi annabi suka rasa. Suka fita sun ɗauka kafirai suka yi garkuwa da manzon Allah. Can suka hango manzon Allah yana zuwa daga daji. Sahabbai an ɗauko makamai za a tafi yaƙi. Manzon Allah ya ce a kwantar da hankalinku, babu komai. Na samu wakilin aljinu ne ya kawo min takardar gayyata don je musu lecture. Da aka tashi sa lokaci kuma aka sa lokaci da daddare, to shi ne je na musu lecture, ku zo mu je wannan muku wajen. Sahabbai suka sami inda aljinu suka hura wuta, annabi ya musu wa'azi. Kaga kenan annabi annabin aljanu ne. Kai malamai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam annabin mala'iku ne ma. Dan da Allah ya ce wa man balag, da duk wanda Qur'anin ya je kunnensa na zama annabinsa, to Qur'anin ya je kunnen mala'iku ai. Da haka annabi ya zama annabin mala'iku kenan.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Allah ya ce ba mu aiko ka ba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam face ka zamanto annabi ga dukkan mutane, ka zamanto mai gargaɗi, ka zamanto mai bishara. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi na 23,000 cif, yana cikin Darimi hadisi na 3391. Abi Umama al-Bahili yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu da mu koyi karatun Qur'ani. Manzo Allah ya gaya mana falalar karatun Qur'ani. Manzo Allah ya sake cewa ya sahabbai ta'allamul Qur'ana, ku koyi Qur'ani fa, ku koyi karatun Qur'ani fa. Manzo Allah ya ba mu labari game da falalarsa. Annabi yake cewa Qur'ani zai zo ran tashin kiyama a lokacin da mutum yake matuƙar kwaɗayin buƙatar taimakon Qur'anin kuma. Fa yuqaddimu ala sahibihi, Qur'anin sai ya zo ya tsaya gaban wanda yake karanta Qur'ani. Kada ka rena ko izu amma Allah ya baka, ka yawaita karanta shi, ka zama mabocin Qur'ani. Da haka Qur'anin zai zo ya tsaya a gaban ka bi ahsani suratin lahu, a mafi kyawun surar da Qur'anin zai iya zuwa da ita. Da Qur'anin zai zo ya ci kwalliya, yayi gaye, yayi ado, yayi azan, ya zama yayi kwaras da shi. Da haka zai zo a sura mafi kyawu, sai zai same ka ya ce ka gane ni kuwa? Sai ka ce masa waye kai din? Dan ban taba ganin kyakkyawar fuska, kyakkyawan mutum, kyakkyawar halitta, mai ƙanshi kyakkyawa irin ka ba, kai waye? Qur'ani sai ba zai gaya masa cewa ni ne Qur'ani ba, sai ya ce ni ne wadda na hana ka bacci da daddare, kana kwana kana sallah da ni, da rana kuma kana aiki da ni. Sai ya ce alright, I remember. Okay, Qur'ani ko? Sai ya ce ƙwarai kuwa ni ne Qur'ani. Sai ya ce abin da za a yi, kamin hidima a filin kiyama, a gidan duniya kai kamin hidima, a nan ni ma ya kamata in taimaka maka. Sai ya ce kawo hannunka, sai ya saka ka gaba, ba zai tsaya da kai ko ina ba sai ya kai gaban Allah. Sai ya ce ya Allah, wannan bawan ya min hidima a gidan duniya, Allah bai kamata yau in ƙyale shi ya wahala ba. Sai Allah ya ce to babu laifi, a hannunka na dama, a gefenka na dama, an baka tabbacin zaka shiga aljanna babu ranan fita. Kai ma abocin Qur'anin. A gefenka na hagu sai a ce an ajiye maka wani mulki na sarautar da babu wanda yake irin wannan mulkin sai irinka. Da Allah wanda bai karanta Qur'ani ba ya asara ba? Wanda baya zuwa inda za a ƙara masa Qur'ani ba ya asara ba? Sannan sai a ce ina iyayenka? Sai ka ce Allah, wancan tsohon da har ya tsugunna baki shi duk cin goro shine babana. Sai a kira mahaifinka, sai a kira mahaifiyarka, amma da sharadi manzo Allah ya ce za kana musulmai ne, idan su zama to musulmai. Akwai riwaya da ta zo ta walau kana kafir, wannan riwaya riwaya ce mawdu'iya, tana cikin ad-da'if, Albani ya rauna ta, hadisin bai inganta ba. Amma wannan riwaya ta walidahu musliman, iyayensa zamanto musulmai, sai a ɗauko su, sai a ɗaura musu wani kambi, wata hular sarauta. Wannan hular sarautar da za a sa wa babanka albarkacin ya sa ka islamiyya kayi karatu, wannan hular inda za a ɗaura ta a gefen sikeli ɗaya, a ɗaura duniya da abin da yake cikin ta a gefen sikeli ɗaya, hular da za a ɗaura wa babanka kaɗai za ta rinjayi duniya da abin da yake cikin ta. To ka auna kai hularka kuma ya take. Albarkacin kadangare ma kwaɗo ya sha ruwa, albarkacin kayi karatu babanka ya samu wannan gatar, ya kake ganin kai da karanta Qur'ani, kai kuma fataka ya take? Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 1333, yana cikin Tirmidhi hadisi na 2912. Uqba ibn Amir yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Dukkan mutumin da yake karanta Qur'ani a ɓoye, a sirrance, dan kada riya ta shiga zuciyarsa, manzo Allah ya ce kamar mai yin sadaka a ɓoye ne. Wanda kuma yake bayyana Qur'ani a fili, to kamar mai yin sadaka a fili ne. Da haka akwai lokacin da ake buƙatar sadaka a yi ta a fili, akwai lokacin da ake buƙatar a yi ta a ɓoye. Da haka ladan wanda ya sadaka a ɓoye daidai yake ladan wanda ya karanta Qur'ani a fili, daidai ladan wanda ya sadaka a bayyane dan a yi koyi da shi, daidai yake ladan wanda ya karanta Qur'ani a fili dan a yi koyi da shi. Yanzu na zo masallacin nan ana zaune kafin a fara tafsiri, sai na ɗauki Qur'ani na fara tilawa. Gani na sai wani ya fara, gani na sai wani ya fara, duk wanda ya karanta albarkacin ya gani, sai Allah ya bar ladan shi. Duk muguntarsa. Al-Imam Abu Hanifa rahimahullah yake cewa dukkan mutumin da ya karanta Qur'ani daga Bakara zuwa Nas sau ɗaya a shekara, to haƙƙin da Allah ya ɗaura masa akan Qur'ani ya riga ya sauke. Wanda ya karanta kuma sau biyu, to shi wannan yayi abin madalla, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam malaika Jibril yana zuwa mishi ne su yi karatun Qur'ani sau ɗaya a shekara, amma shekarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai rasu, malaika Jibril ya zo har sau biyu. Da haka idan ka ɗauko daga Bakara zuwa Nasu a shekara kai sauka, ya ce haƙƙin da yake ka na Qur'ani ka sauke, dan manzo Allah ma sau ɗaya suke mudarasan Qur'ani shi da malaika Jibril a shekara sau ɗaya. Amma idan kai sau biyu, to wannan ka taka mataki na ƙololuwa, madalla da abin da kai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi sauka sau biyu da malaika Jibril. Akwai hadisin Abdurrahman ibn Yazid, yana cikin Sahih Bukhari hadisi na 2009, yana cikin Sahih Muslim hadisi na 807, yana Abi Dawud hadisi na 1397, yana Tirmizi hadisi na 2881. Annabi sallallahu alaihi yake cewa na tambayi Aba Mas'ud, na ga Abu Mas'ud yana tawafi a wajen ɗakin Allah, sai na tambaye sa, na ce masa wai meye kuka ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce na ji manzo Allah na cewa man qara ayatai min akhir suratul Baqara filatin kafatahu. Wanda daga cikin fallolin wasu ɓangarorin Qur'ani za mu tattauna, ya ce manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya karanta amanar rasulu da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, da daddare zaka kwanta sai ka karanta amanar rasul da la yukallifu Allah, manzo Allah ya ce sun isan maka. Wasu malamai suka ce sun isan maka ba sai ka yi qiyamul layl ba. Wasu malamai suka ce sun isan maka da duk wani abin da zaka roka a cikin wannan ayoyin, akwai abin da zaka roka. Wasu malamai suka ce sun isan maka ba sai ka nemi kariya ba, su kadai sun kai su kare ka. Sannan akwai ta riwaya da ke Abi Dawud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan mutum ya karanta wani ayoyin kwana 3 a jere a gidansa, to shedan bai isa ya zo kusa da gidansa ba. Idan yau ka karanta ayatul kursi, amana rasul, gobe karanta amana rasul, jibi karanta amana rasul, shedan ƙaryar sai zo kusa da gidanka. Gidanka yafi ƙarfin sa. Inda ya karanta su uku a jere ba, gidanka yafi ƙarfin shedan. Sannan akwai wata riwaya daban tana cikin Sunan Abi Dawud hadisi na 1400, sannan tana Tirmidhi hadisi na 2391. Abu Huraira Allah ya kara masa yadda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suratu min alquran, akwai ta sura tana cikin Alqur'ani mai girma, 30 aya, kwata kwata ba ta da tsayi, ayoyi guda 30 ne a cikin surar gaba ɗayanta. To shaffa li sahibiha hatta yughfar lahu. Idan kana yawan karanta ta kullum za ka kwanta bacci, za ka karanta ta daga farko zuwa ƙarshe sai ka sauke ta. Manzo Allah ya ce ranar tashin kiyama za ta tsaya gaban Allah ta ce ya Allah, wannan bawan naka yana yawan karanta ni, Allah ina roƙonka alfarma duk laifinsa Allah ka yafe masa, ka bani cetonsa, Allah in sa shi a aljanna. Allah zai ce na baki cetonsa, sa shi a aljanna. Wace sura ce? Manzo Allah ya ce tabarakallazi biyadihi almulk. Ibn Qayyim ya rawaito magana cikin Kitabur Ruh yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mutumin da yake karanta tabarakallazi biyadihi almulk, suratul mulk, kamin ya kwanta bacci, Allah madaukin sarki zai amintar da shi daga azabar kabari. Azabar kabari sai dai ka ji labarin ana yi, sai dai ka ji makwabtanka ana ta rum rum. To me ya faru ne? Wai a duniya har yanzu ana ba a duniya ba ne, guduma makwabcinka yake sha. Kai Allah ya amintar da kai saboda kana karanta tabaraka kamun kai bacci, Allah zai amintar da kai. Sannan akwai riwayar da ke cikin Muslim Ahmad hadisi na 21525, Albani ya inganta sai a cikin Sahih Jami' Saghir hadisi na 690. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Alqur'ani, manzo Allah ya ce Alqur'ani shafi'un mushaffa, Qur'ani mai ceto ne kuma abin a nemi ceto ne da shi, wa mahilun musaddiq, Qur'ani zai dinga kai kawo tsakanin kai da Allah a ranar kiyama. Dan haka idan kana filin kiyama zai zo ya same ka, mutane sun galabaita, mutane sun gigice, hankalin mutane ya tashi, gumi ya zo wani ƙirji, Wani ya zo masa cibiya, wani ya zo masa gwiwa, wani gumin ma ya haɗiye shi. Qur'ani sai ya zo ya same ka ya ce kwantar da hankalinka, kar ka tada hankalinka, baka ciki, kwantar da hankalinka, ba matsala, bari je samu Allah. Wallahi Qur'ani sai ya zo ya samu Allah ya ce ya Allah, wane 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 gashi can fa yana cikin rana, gumi ya zo yana so ya wuce masa gwiwa, ya Allah a taimaka, Allah kada a azabtar da shi, Allah kada ya sha wahala. Shine wa mahilun musaddaqun, zai dinga kai kawo tsakanin kai da Allah. Allah ya ce to waye me yake yawan karantawa? Yana karanta kaza, yana aiki da ni waje kaza, yana kaza, yana kaza. Okay, to ka ce mishi bari za mu zo mu duba file ɗinsa. Zai dace kwantar da hankalinka, mai magana da Allah, yanzu a zo a binciki matsalar ka, in Allah da ba za ka tozarta ba. Sai kuma ya ce ya Allah, ni fa ma abocin na Allah ya gaji da tsayuwa, Allah bar ni sashi aljanna. Sai Allah ce babu matsala, kama shi ka sashi aljanna. Zai dinga kai kawo tsakaninka da Allah, ba zai barka ba har sai ya saka aljanna. Idan kawo ƙofar aljanna ka buɗe ka shiga, sai maka bye bye. Lokacin rabuwa da shi sai ka ji wani zafi a zuciyarka. Ba dan Allah yana cire zafi ba, wannan sai hana ka jin daɗin aljanna. Za ana mafi sudurihim.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار.
Wani za'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Allah ya ce amma duk damuwar da zaka shiga, idan zaka shiga aljanna, Allah sai ce a tsaya. Yanzu kana jin damuwar rabonka da Qur'ani, kaga dole zaka ji zafi ai. Kyakkyawar fuska ya ma irin wannan taimakon, gashi za ku rabu. Kai kana so a aljanna ma ku ci gaba da zama da shi, gashi kun rabu. Damuwar da zaka shiga sai Allah ya ce za mu cire ta. Za mu cire wannan damuwar. Da haka ba za ka shiga aljanna da damuwa ba. Kana buɗe ƙofar aljanna idan ka ji wani AC ya bugo ka. Allah, farfesun gidan aljanna ƙanshin shi ya bugo ka. Kamoniyan aljanna ya bugo ka. Apple ɗin aljanna ya bugo ka. Ayabar aljanna, lemun aljanna, tanjarin ɗin aljanna. Sai ka manta da wani Qur'ani kuma a waje yi. Allah. Da Allah ma gwauraye kar azumin ku ya karye. Manzo Allah sai yake cewa fa man ja'alahu amamahu. Duk wanda ya sa Qur'ani a gabansa shine jagoransa, qadahu ila aljanna. Manzo Allah ya ce wallahi Qur'ani ba zai barka ba har sai ya ja ka ya kai ka aljanna. Wa man ja'alahu khalfahu, duk wanda ya sa Qur'ani a bayansa, ya jefar da Qur'ani a bayansa, yayi watsi da Qur'ani, baya karanta shi, baya aiki da shi, baya tilawarsa, babu ruwan shi da Qur'ani, manzo Allah ya ce to Qur'ani kuma zai sa shi gaba sai ya kai shi wuta. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari hadisi na 510, yana cikin Tirmidhi hadisi na 2880. Abi Huraira yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani wakilcin kula da wani dukiyar sadaka. Sai wani barawo ya zo ya min sanda sanda, kawai sai ya zo ya ɗebi abincin. Da ya zo zai ɗibi abincin, sai Allah ya sa ni sai na ga kofata kofata haka, sai na kama shi. Da na kama shi sai ya ce dan Allah kai haƙuri ka ƙyale ni, ni tsoho ne, ga iyalai, ga yara, ga kaza ga kaza, gidana babu abinci. Sai malai Abu Hurairah yake cewa to shikenan na ƙyale ka, amma kar ka sake zuwa. Sai shikenan shi dan ya tafi. Washe gari sai sake zuwa barawan. Abu Hurairah sai sake kama shi. Sai ce dattijo mai iyali, ga gida ba abinci, shinkafa ta zama 650, komai yayi tsada, ina da yara ƙanana suna mun kuka. Manzo Allah sai ce Abu Hurairah, ya kai da bakonka na jiya? Ya ce ya manzo Allah, ai ya zo ya mun yayi raki, ya ce mun shi tsoho kaza. Manzo Allah ce zai dawo. Ya ƙara dawo, Abu Hurairah ya ƙara kama shi. Karo na uku da Abu Hurairah, karo na biyu manzo Allah ya ce Abu Hurairah kwanta da hankalinka, zai ƙara dawowa. Da ya dawo sai ya ce Abu, ka ji bawan Allah, sake ni, bari zan gaya maka wani abin da zai taimake ka. Ya ce dukkan mutumin da ya je zai kwanta a shimfiɗarsa, idan ya haɗa hannayensa guda biyu ko ya karanta ayatul kursiyu ya shafa a jikinsa, a ‘ya'yana dai shiɗanu da aljanu ba wanda isa kusance shi. Allah zai baka kariya. Shi yasa da aka wayi gari Abu Hurairah ce ya manzo Allah, ka ji saƙon da wannan fa bakon nawa ya bani. Annabi sai ya ce sadaqaka wa huwa kazu. Manzo Allah ya ce gaskiya ya faɗa maka, haka ne. Duk wanda yake karanta ayatul kursi in dai zai kwanta bacci, Allah zai tsare shidanu ba za su zo su yi wasan kura da shi ba. Amma ka sani fa shi din fa makareci ne. Akwai riwayar da ke cikin Sahih Bukhari hadisi na 511, tana cikin Sahih Muslim hadisi na 795. Imam Tirmidhi ma ya rawaito shi hadisi na 2855. Al-Barra ibn Azib, Allah ya kara masa yadda, yake cewa akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Usaid ibn Hudayr. Wata rana ina karanta suratul Kahfi, wadda jiya mun yi labarin sa, ina karanta suratul Kahfi Wadda har ɗansa yana tsoron abin nan doki kada taka masa ɗansa, ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan riwayar da na kawo yanzu, manzo Allah ya ce tilka sakina tanazzalat bil Qur'an. A wannan riwayar manzo Allah ya ce ai wannan gajimarin da ya lulluɓe saman ka da zabar da dokin ka yana yi, manzo Allah ya ce wannan aini tsuwa ce take sakkowa duk wanda yake karatun Qur'ani. Duk mutumin da yake karanta Qur'ani zaka samu hankalinsa yana kwanciya, hankalinsa baya tashi. Shi yasa daga cikin magabata idan suka ga sun shiga cikin yamutsi da tashin hankali da musibu da bala'i da jarrabawa, sai su ɗauko suratu Yusuf su karanta, sai su ga ganin Annabi Yusuf, annabin Allah, ku duba irin wahalar da ya sha da famar da har kulle sha kai a prisoner. Sai su ga ashe su matsalar su kaɗan ne ma, tunda ba kulle su a prisoner ba. Akwai hadisi Abi Mas'ud, Abi Sa'id al-Khudri, yana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 513, yake cewa wani mutumi ya ji Qatada ibn Nu'man yana karanta qul huwallahu ahad. To shi wannan mutumin da ya ji Qatada ibn Nu'man ya karanta qul huwallahu ahad, yana ta karanta ta qul huwallahu kadai wannan mutum yake karantawa, ya ɗauko qul huwallahu ya gama, ya ɗauko qul huwallahu ya gama, yana ta karanta qul huwallahu ahad. Sai ya zo ya ce, ya manzon Allah, na ga wani mutum mai suna Qatada ibn Nu'man, ka ji fa ya manzon Allah, ba surar da yake ta karantawa fa sai qul huwallahu. Kai kana tsammani ya ɗauko irin su Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, Araf, Anfal, waye waye. Sai ce ya manzo Allah, kawai fa qul huwallahu yake ta karantawa, ir qul huwallahu ne ita yake ta karantawa, ir qul huwallahu nan, ir qul huwallahu ne yake ta karantawa. Annabi sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, manzo Allah sai da rantsuwa ya ce na rantse da wadda rayuwa ta ke hannunsa, inna hala ta'dilu thuluthul qur'an. Manzo Allah ya ce ita kadai da karina din ta kai ɗaya bisa ukun Qur'ani. Kai ka zo kana ta yar haka, yar haka. Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin Sahih Bukhari hadisi na 516, yana cikin Sahih Muslim hadisi na 5192. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ishtaka, idan manzo Allah bai da lafiya, Annabi sai ya karanta wa kanshi qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, sai ya karanta a hannunsa, sai ya tofa, sai ya shafa a jikinsa. Idan wata gaba ce take masa ciwo, manzo Allah sai ya karanta ya tofa a hannunsa, sai ya shafa a gabar, ikon Allah sai Allah ya bashi lafiya. Take cewa lokacin da manzo Allah bai da lafiya, sai ya zama ina da annabi yana da buƙatar a karanta masa, amma sai ya zama manzo Allah ba zai iya karantawa ba, amma yana so a karanta masa. Tace sai na kama hannunsa mai albarka, sai na karanta masa qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, sai na karanta masa, sai na tufa masa a hannunsa masu albarka, sai na shafa masa a jikinsa. Kaga yadda ake soyayya. Idan miji bai da lafiya, matan yanzu kawo guduwa suke su barka yi. Wallahi daga yanzu baka da lafiya, an yi wata ɗaya biyu ku a asibiti, an riƙe ku watan ku ɗaya, watan ku biyu, sai ta koma gida ita ma ta ce ba ta da lafiya, kuma ƙarya ne fa. Sai ga ta rubuto ma takarda, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka sawwaƙe min. Amma lokacin da kake da lafiya fa, ita ce mai cewa wallahi Allah sa mu mutu tare, Allah sa abin ne mu tare, ga ni ga kai a cikin kabari, a haɗa mu waje ɗaya, likkafani ɗaya, ai so nake in ba kai ba sai dai rijiya. Ƙarya ne. A asibiti ma gashi ta gudu ta barka. Amma ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha tana karanta masa qul huwallahu a hannunsa, sai ta shafa masa a jikinsa. Da kaga yanzu wannan yake karantar da mu qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas magunguna ne ga cututtukan mu. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari hadisi na 517, Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya je ya kwanta a shimfidarsa kamin yayi bacci, manzo Allah sai ya hada tafukan hannayensa guda biyu, sai ya karanta qul huwallahu ahad da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, ya karanta su uku uku, sai ya shafa gwargwadon abin da Allah ya bashi dama ya shafa a jikinsa. Manzo Allah sai ya karanta ya shafa, ya karanta ya shafa, ya karanta ya shafa, sai ya kwanta ya bacci. Wannan Annabi ya fara su ne a bayan an masa tsafi. Labid ibn al-Asam, kamar da hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsafi. Da aka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam tsafi, daga nan sai Allah ya ce to ya manzo Allah, ga wata garkuwa, ga antibiotic, ga wani kariya, ga wani rigakafi da duk wanda zai maka asiri ko yayi asirin ba zai same ka ba. Wallahi alazim. Shi yasa wanda ya riko da azkarus sabahi wal masa, ya riko da qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, yana yi, wallahi da ikon Allah idan maka aka ma asiri, Allah yana kare ka, asirin ba zai same ka ba. Wata kishiya da kishiya wadda ta ba wa labarin, ni ta gaya min magana gar da gar, ta ce min kishiyar tana kai kishiyar ta wajen boka, bokan ya ce yana Missiles ɗin sai su yi reversing back. Kun gane ai? In bokan ya harba missile ɗin, sai missile ɗin ya tafi, amma ba zai jira ba, sai ya yi kwana, sai ya dawo. Ya ce wannan kishiyar taki anya kuwa ba ta da wani bokan da ya fi ni bokanci? Wallahi ba wani boka. Kawai ta bayar Allah ta riƙe wannan abin ne. Rana ɗaya kawai ta zo ta kafa kuma abin da yake nake asaran kuɗi akan ki ba. Ita mai zuwa wajen bokan bata ma san ta faɗa ba. Kaga me ya bata kariya? Wannan azkara take na kwanciya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wannan kariyar, gashi yana mana amfani. Sannan hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisi na 520, yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 797. Hadisin Abi Musa al-Ash'ari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa matal ladhi yaqra'u al-Qur'ana kal uturujja, kwatankwacin mumi da yake karatun Qur'ani, manzo Allah ya ce kamar citron ne. Citron, malamai suka ce kuskure ne a dinga fassara shi da tangerine, saboda tangerine galibi bai da irin criterion da manzo Allah ya faɗa na, saboda manzo Allah yake cewa ta'amuha tayyibun wa rihuha tayyib. Manzo Allah ya ce shi uturujja kanshin shi yana da daɗi kuma ɗanɗanon shi yana da daɗi. Shi ma ga tangerine ai kanshin shi ba mai tsanani ba ne sosai. Shi yasa malamai suka ce wannan itacen, wannan lemun yana dangin lemu, amma ba mu da shi a nan, yana can wajen Larabawa suke da wannan uturujja din, ba mu da shi a nan. Manzo Allah ya ce kwatankwacin mumini kenan, cikin shi imani, wajen shi ga karatun Qur'ani. Da kan ka zauna kusa da shi sai ka ji daɗin muryarsa na karatun Qur'ani, a cikin zuciyarsa kuma daɗin imani yake ji. Manzo Allah ya ce wallazi la yaqra'ul Qur'ana, shi kuma muminin da bai karatun Qur'ani, kattamrati, manzo Allah ya ce kaman dabino ne. Kaga a haka ba za ka ji karatun Qur'ani a bakin muminin ba, amma cikin zuciyar shi akwai kyawu. Manzo Allah ya ce shi kuma mumini da baya karatun Qur'ani kaman dabino yake, ta waje babu kanshi amma ta ciki akwai zaki. Manzo Allah yake cewa sannan munafijiri, mutumin banza wanda yake karatun Qur'ani, manzo Allah ya ce kamar raihana, kamar fulawa kanshi yake. In ka zo kusa da fulawa zaka ji kanshi ba. Manzo Allah ya ce iya kanshin ne kawai, amma idan ka dandana a baki babu daɗi, sai ka ji ɗaci ma, fulawa ɗaci da ita. Manzo Allah ya ce malal masul fajir, matsayin kuma musulmin da ba mutumin kirki ba amma yana karatun Qur'ani, wanda kuma baya karatun Qur'ani, gashi ba mutumin kirki ba kuma gashi baya karatun Qur'ani, manzo Allah ya ce kaman kwatankwacin guna ne. In ka zauna da shi ba za ka ji kanshi ba. Idan ka yi tsammanin gulli ne ko ka yi tsammanin kankana ne, tsautsayi sa sai ka fasa ka ce bari ka sha, to ka shawo masifa. Manzo Allah yake cewa to haka yake shi fajirin da bai karatun Qur'ani. Sannan akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, hadisi na 526, yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 815. Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ba a yin hasada sai abu guda biyu. Wannan hadisin mun karanta shi jiya. Manzo Allah yake cewa shine kwatankwacin mutumin da Allah ya bashi Qur'ani na aiki da Qur'ani dare da rana, da kuma mutumin da Allah ya bashi dukiya yana aiki da ita dare da rana wajen ciyar da al'umma. Akwai hadisin Usman Ibn Affan, yana cikin Sahih Bukhari, shi ma hadisi na 5007, sannan yana da 27, yana cikin Tirmidhi, hadisi na 2907. Ibn Majah ma ya rawaito hadisi na 211. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Sannan akwai riwayar Tirmidhi, hadisin Nawas ibn Sam'an, hadisi na 1883, yana cikin Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya'til qur'ana wa ahlihi alladhina ya'maluna bihi fid dunya. Qur'ani ran tashin kiyama zai tattaro iyalansa. Qur'ani zai tattaro jama'arsa da tawagarsa da mutanensa gaba ɗaya ranar kiyama ya sako su gaba. Alladhina ya'maluna bihi fid dunya, wanda suke aiki da Qur'anin a gidan duniya. Qur'ani ya ce ayi, sun yi, ya ce a bari, sun bari. Tuqaddimu suratul baqara. Suratul baqara ne a gaba tana tafiya, mu kuma muna binta a baya. Wa ali Imrana, manzala ce ali Imrana za su zo gaban Allah su ce ya Allah, Allah kaga wannan dogon taragon, wannan jama'ar, wannan layin, Allah gaba ɗaya mutanen mu ne, gaba ɗaya Allah ƴan fatin mu ne. Da haka ya Allah muna roƙonka ka ba mu ceton su mu sa su a aljanna. Allah sai ya ce an ba ku ceton su, ku je ku sa su a aljanna. Shikenan sai a ce to mu kuma ga hanya mu ce, sai mu ce to alaikum salam, assalamu alaikum, sai mu ci. Wanda ba sa karatun Qur'ani sai ce to salamun salam, salamun qawlan min rabbir rahim, sai mu sallama mu ci. Allah ka sa muna ciki. A hadisi ya tabbata cikin sunan Tirmidhi, hadisi na 2886, Abi Darda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hafaza ashara ayatin min awwal suratul Kafi, Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya karanta aya 10 na farkon suratul Kafi, usiman fitnatid Dajjal. Manzo Allah ya ce Allah zai tsiratar da shi daga fitinar Masihid Dajjal. Shi ma matsalar Dajjal nan fa, kada ka ce wai a'a to ai Allah zai sa ma kafin ma ya zo na mutu. Idan kana rami ma in ya zo in kai tawaga shi ne wallahi zaka tashi. Amin, Allah ya kiyashe mu, ko ka mutu baka tsira ba. Amma idan a rayuwarka kana yawan karanta ayoyi 10 farkon suratul Kafi, to Allah zai tsare ka daga fitinan Masihid Dajjal. Idan ya zo ya gama hura-huran usur ɗinsa, ya gama kaɗa kalangunsa, ya gama kiɗansa, masu rawa suka yi rawa, masu dansewa suka danse, masu waƙa suka yi waƙa, masu jin kiɗa suka fito suka bi shi, zuba su a wuta. Manzo Allah ya ce kai ba za ma ka san ana yi ba ma. Allah zai kare ka, Allah zai tsare ka. Sannan Anas dan Malik ya rawaito hadisi kamar da yake cikin Tirmizi, hadisi na 2893, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a qul ya ayyuhal kafirun, dukkan mutumin da ya karanta qul ya ayyuhal kafirun gagar yaro ba, udilat lahu bi rubil qur'an. Manzo Allah ya ce daidai yake da ya karanta 1 bisa hudun Qur'ani. Idan karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu zuwa ƙarshe, manzo Allah ya ce daidai yake da ka karanta 1 bisa hudun Qur'ani. Kenan daidai yake da ka karanta izu 15. Wasu malamai suka ce a abin da ake nufi shine kuliya ta jibinci lamari ne na ikhlasi da tsarkake bauta ga Allah. Da haka Qur'ani 1 bisa hudunsa gaba ina magana ne akan tsarkake bauta ga Allah. Wa man qara qul huwallahu ahad, manzala ya ce duk wanda ya karanta qul huwallahu ahad kuma udilal lahu bi thulusil qur'an, manzala ya ce za a bashi ladan daidai yake da ya karanta 1 bisa ukun Qur'ani. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Abi Huraira, hadisi na 2897. Manzala yake cewa, Abu Huraira yake cewa na taho ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna tafiya akan hanya sai muka ji wani mutumi kawai a hanyar mu fa da manzo Allah dace gam da katar, kawai sai muka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ji manzo Allah, sai muka ji wani mutumi yana karanta qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Annabi sai ya kalli Abu Huraira ya ce kaga wannan mutumin wajabat, automatically ya ta riga ta zama dole gare shi. Abu da sai ya ce ya manzo Allah me ya ta wajaba gare shi? Annabi ya ce aljanna mana. Wannan qul huwallahu da yake karantawa Allah ya gaya mun cewa an riga an bashi aljanna albarkacin karanta qul huwallahu ahad. Ta Allah mun gode maka, Allah mun gode ma. A wata riwaya manzo Allah ya ce inna hubbuha, santa da yake yi da kaunarta ya shigar da shi aljanna. Da haka idan kana son qul huwallahu kana kaunarta, wani na iya sa Ubangiji ya baka aljanna. Allah muna kaunarta muna santa, Allah ka ba mu aljanna. Akwai riwayar da ke cikin Tirmidhi hadisi na 2914, tana cikin Sahih Abi Sunan Abi Dawud hadisi na 1317, yana cikin Sahih hadisi na 2240. Abdullahi dan Amr ibn al-As yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ce wa ma'abocin Qur'ani iqra wa rattil wartaqi, ka karanta, ka hauhawa, ka yi sama, ka dinga hauhawa, fa inna manzilatika inda akhir ayatin taqra'uha. Yace saboda gidanka da za a baka a aljanna, gidanka da za a baka na aljanna yana ayar ƙarshe da ka karanta. Da haka idan Allah madaukakin sarki ya taimake ka, ka iya karatun Qur'ani sosai, ka daure kuma Allah ya taimake kai sa'a ma ka haddace Qur'ani, malamai suka ce gidanka zai zama kana ƙasa da gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mutumin da yafi kowa iya karatun Qur'ani, yafi kowa ƙwarewa a Qur'ani. Karatun Qur'ani shi yafi na kowa kyau, yafi kowa tajwidi, yafi kowa iya makharij, yafi kowa iya rera alqur'ani. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga aljannatin, daga fadar Allah kenan, inda za a ce nan ne ƙasa fadar Allah, to nan ne kuma shine inda zaka ce rufin sirin din gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka dukkan mutumin da ya zama ya ƙware a karatun Qur'ani, ya dage a karatun Qur'ani, karatun Qur'anin sa yayi kyau, yana ƙara kusantar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Gwargwaren da ka kusanci gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, gwargwaren da kake ƙara samun kusantar Allah, gwargwaren da kake ƙara samun darajoji a gidan aljanna, gwargwaren da kake ƙara samun moro da dacewa da ruwaye na aljanna babu adadi. Gobe in Allah ya kai mu za mu tashi farkon a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Abinda muka da ya zama daidai, muna fatan Allah mana tarin lada ciki, wanda muka yi kuskure muna fatan Allah ya fi mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.